أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 1 ga watan August ko hijira 1400 a 2024, daidai da 20 da nawa? 26 ga watan 1, 1446. Faslun fi asamatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ismatin nabi ko? Allah maɗaukakin sarki ya kare shi minan nasu, daga mutane. Wa kifayatihi min azahu man azahu, da kuma kare shi daga duk wanda zai cutar da shi. Allah ya kare shi daga wanda zai cutar da shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki shi, wallahu ya'simuka minan nas. Wallahu ya'simuka minan nas. Sai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo, Annabi yana kwance sai ya ji motsi, ya ce waye wannan? Ya ce ai shi ne, ce gadin ka na zo na yi. To mutane suke zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke gadi. Cikin dare sai ya leko, ya buɗe mayafi ya leko, ya ce kowa ya tafi gida. Allah ya kare shi daga dukkanin mutane, ba wanda zai iya cutar da shi. Sai wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya saukar da wannan aya. Wa qala ta'ala wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri ka jure da hukuncin Ubangijinka. Fa innaka bi a'yunina, haƙiƙa kai kana ƙarƙashin lura da kulawar mu, a ƙarƙashin lurar mu kake, muna lura da kai, muna kare ka. Sai a ƙarƙashin kariyar mu kake, ba wanda zai taɓa ka, kai dai kai haƙuri ka jure. Wa ƙala alaysa Allahu bikafin abdahu, alaysa Allahu bikafin abdahu. Sai Allah ya ce wa yukhawifunaka bil ladina min duni, suna tsoratar da kai da gumaka, cewa in baka daina ba gumaka za su yi maka kaza, in baka daina ba gumaka za su yi maka kaza. Sai Allah ya ce Ubangiji madaukakin sarki bai isa ya zamo kariya ga bawansa ba, Allah bai isar wa bawansa ba, Allah ya isar masa. Ƙila bi kafi Muhammadin kenan, ya isar wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
A ada'ahu, maƙiyansa, Allah ya isar masa daga maƙiyansa, al-mushriki na mushrikai. Wa qila ghayra hadha, wasu kuma sun ce, sun faɗi magana da ba wannan. Wa qala inna kafaynaka almustahzi'ina, haƙiƙa mun isar ma daga masu shaƙiyanci da masu izgilan da suke maka izgili. Fasda bi ma tu'mar wa arid anil jahili. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suke haɗa maka makirci. Allah ya ce li yuthbituka ko aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yayin da kafirai suke haɗa makirci, wasu sun ce a kule shi, wasu sun ce a kashe shi, wasu sun ce kuma a kore shi ya bar gari. أخبرنا القاضي الشهيد أبو علي الصديقي الصدفي بقراءة عليه والفقيه الحافظ أبو بكر محمد بن عبد الله المعافري قال حدثنا أبو الحسين الصيرفي قال حدثنا أبو يعلى البغدادي حدثنا أبو علي السنجي حدثنا أبو العباس المروزي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا عبد الله عبد ابن حميد حدثنا مسلم ابن إبراهيم حدثنا الحارث ابن عبد ابن عبيد عن سعيد الجريري عن عبد الله بن شقيق عن عائشة رضي الله عنها قالت. Ce Aisha ta rawaita wannan hadisi. Qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yuhrasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ana gadinsa, ana sahabbai suna yin gadi, suna gadinsa a gida. Hatta nazalat hadhihi al-aya, har sai da aka saukar da wannan aya. Wallahu ya'simuka minan nas. Fa akhraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da kansa. Min al-qubbati fa qala lahu, daga mayafinsa, abin da ya lulluɓe bargonsa kenan. Ya buɗe bargon ya leƙo, fa qala lahum, sai ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu sarifu, kowa ya tafiyarsa, in sarifu, ya tafi. Faqad asamani rabbi azza wa jalla, Ubangiji na ya kare ni, ya ban kariya. Allah ya sa masa rigar kariya. Da haka wannan hadisin Hakim ya rawaito ya inganta, ya kuma Imamu Zahabi ya ce hadisin yana da kyau, ba yana da inganci ba, yana da kyau, saboda ya zo a wata riwayar daban ba wannan. Ita ma dai riwayar daga Aisha ɗin ne. Imamun Zarkashi a cikin Burhan fi Ulumul Qur'an ya kawo wannan a asbabun nuzul, ma'ana ayar da akwai ayar da mai Burhan fi Ulumul Qur'an, wanda kuma shi ma Imamu Suyuti ya tafi akai, duk da ittiqan ɗin da Burhan da na Burhan ɗin duk kusan littafi ɗaya ne.
To ya kawo ayoyin da aka saukar a Makka, ayoyin da aka saukar a Madina, da ayoyin da aka saukar da daddare, da ayoyin da aka saukar da rana, da ayoyin da aka saukar a wajen Madina. To wannan tana daga cikin ma nazala bilaili, ayoyin da suka sauka cikin dare. Tunda an ce Annabi sallallahu alaihi yana kwance cikin dare aya ta sauka. Naka ya ware akwai ayoyin da suka sauka a cikin dare, akwai ayoyin da suka sauka da rana, duk sun yi aiki akan haka. To wannan tana daga cikin ayoyin da suka sauka da daddare. Annabi ya buɗe ya ce aka saukar da wallahu ya asimuka minan nas, zan take ce kowa ya tafi gida, Allah ya kare. Wa ruwiya anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza nazala manzilan, ya ce an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ya sauka a wani guri, ikhtara lahu ashabahu, sai sahabbansa, ashabuhu sahabbansa, sai su zaɓa masa gurin da shi zai zauna. Kamar an taho a cikin ayari gayya, ana cikin tafiya, to in an zo za a yada zango, to sai sun zo sun duba inda annabi zai sauka, sai su ware masa. To da suka zo wannan ma sai suka ware masa wata bishiya, shajaratu, mai ganye da yawa, lub-lub, mai sanyi. Sai suka ce Rasulullahi sauka a nan. Ya ƙilu, domin ya ɗan kwanta ya ƙailula, bacci tsakanin azahar da la'asar kenan. Bacci tsakanin azahar da la'asar shine ƙailula. Duk da Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya raba lokacin gida, lokaci gida, lokacin wurdi gida uku: bayan sallan asuba, kafin sallan azahar ma ya ce akwai wurdi, ko akwai ƙailula bayan kafin sallan azahar. Ya ce wasu kuma suna cewa ƙailula ana yin ta ne bayan sallan azahar, amma wasu ka ce kafin azahar za ka iya yin ta. Shajaratan ya ƙilu ko ta hata ne ko ta hata ha ƙarƙashinta. To annabi ya kwanta yana bacci, fa'atahu a arabiyun, sai ku ga wani ba ƙauye ya zo, sai ya ga annabi shi kaɗai a ƙarƙashin biya, kuma ba ƙauyen nan kafiri ne, kuma da su ake yaƙi. A ƙarshe a wata ruwayar a gaba ya ce sunansa Gaurasu ibn al-Harith. Fakhtaraqa sayfahu, sai kwaye takwabin annabi yana rataye a jikin bishiyar, sai kwaye janwo takwabin ya zare. Shine fakhtaraqa sayfahu. Thumma qala man yamna'uka minni, sai ya daga takwabin. A wata ruwayar ya ce in na kai yana bacci ma ai ban yi jarumta ba. Ya tahe shi, ya ce yanzu waye zai kare ka? Faƙala Allahu azza wa jalla, ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ne zai kare ni. Ai yana faɗar haka, faru'idat yadul arabi ko sai hannun bakawai ne sai ya kama karkarwa, sai ya ga vibration kenan ko hannunsa kawai sai kama karkarwa, takobin ya kasa riƙe takobin. Wa saqata sayfahu, takobin ma ya faɗi. Kaga nan zai ɗauka kenan ko. Wa daraba bi ra'sihi shajara, saboda yana vibration ma ya gigice, ije ya gwara kansa a jikin bihiya. Hatta sala dimaguhu, ya ce har sai da Ɓargon kansa ya tsiyaye ko ƙwaƙwalwarsa, ma'ana mutumin ya fasa kai sosai. Fa nazalat al-aya, sai aka saukar da wannan aya. Ibn Jarir ya fidda wannan hadisin ta hanyar Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Wa qad ruwiyat hadhihi al-qissa fi sahih. An rawaito wannan kissar a cikin Bukhari da Muslim, a cikin Bukhari. Wa anna Ghawrath bin al-Haris, Ghawrath bin al-Haris sahibu hadhihi al-qissa, shine wannan wanda aka yi kissa da shi, shine wannan mutum. Wa anna nabi sallallahu alaihi wasallam afa anhu, sai annabi ya yafe masa. Da annabi ya ɗauka kuma ya ce ka kuma zai kare ka, ni Allah ya kare ni, ka kuma zai kare ka. Sai ce abuwar ka ce za ta kare ni. Sai annabi ya ƙyale shi. Faraja ila qaumihi wa qala, bayan annabi ya ƙyale shi ya san cewa babu balaraban da zaka ɗau takobi ka zaka sare shi kuma ya samu dama akan ka ya ƙyale ka, babu. To amma yanzu ya ga gashi wannan ya ƙyale shi bayan ya daga takobi da gaske yake zai sara ma. Sai ya koma gida ya ce kai wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Ya ce musu ji'tukum min indi khairin nas, na zo muku daga wurin mutumin da yake mafi alkhairin mutane. Kaga da'awar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiran da ya zo ga addinin musulunci da kyakkyawar mu'amala yi. Haka ne ko? Da kyakkyawar mu'amala yayi, ya ja mutane a jiki, ya siyasarsa tsakaninsa da mutane ta tausasawa ce, da kyautatawa, da afuwa da yafiya. Da haka ba abin da ya zo ya ɗauka a gurin mutane illal mawaddata fil qurba ko? Da haka ba abin da zai ɗauka a wurin mutane, ya yi jasu ne da kyakkyawar ɗabi'arsa da kyakkyawar mu'amalarsa. To amma yanzu da kaga da can yanzu in ka ɗauka siyasar a ƙaramin takardar za ga duk ɗan siyasar da ka sani sai ka ga ƙoƙari yake nemi jama'a, jama'a ita ce gatansa. To amma yanzu da siyasar ta rikiɗe ta koma ta ubangida, sai ga ba ka neman jama'a, kai dai ƙoƙarin ka sami iyayen gida wanda in suka duk lokacin da aka rufe ƙofa za su iya kaiwa buƙatunka. Haka ne ko? To kaga siyasar ta ubangida tana da illa kenan. Ba za ka nemi yardar, ba za ka nemi kyautatawa talaka ba, sai dai ka tanar abin da za ka kyautatawa iyayen gida. Su kuma talaka suna cikin kunci, ka san in dai su suka ce kai ba wanda ya isa hana. Wa qad hukiyat misl hadhihi alhikaya, irin wannan kissar dai an ƙara rawaito ta annaha jarat lahu yawm Badr, ranar yaƙin Badar ta faru wannan kissa. Kaga ya zo ya ce waye zai kare ka? Annabi ya ce Allah ne. Sai takobin ya faɗi, sai annabi ya ɗauka ya ce kai kuma ya ce ahuwarka, kuma ya yafe masa. To ranar yaƙin Badar ma hakan ta faru. Wa qad farada min ashabihi liqada'i hajatihi. Annabi sallallahu alaihi ya fita daga cikin sahabbai, ya dan fita wani guri zai biya bukatunsa. Shi kuma al'adarsa in dai ana tafiya an je gurin yaƙi, to annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da zai je biya bukatunsa to fa ya je inda baya ganin kowa, kowa baya ganin sa, sai ya buya shi kadai, baya ganin kowa, kowa baya ganin sa, ya buya. To kaga ya tafi ya keɓe shi kadai. Wa tabi'ahu rajulun minal munafiqina, sai wani daga cikin munafikai ya bi shi.
Wa zakara mithlu, sai ambaci misalin irin wannan. Ya ɗaga takobi zai sare shi, takobin ya faɗi. Wa qad ruwiya annahu waqa'a lahu mislaha fi ghazwati Ghatafana. An gane ko? Bizi amra ko? Yace wannan ya taɓa faruwa a Ghatafan lokacin da aka fita yaƙi. Bizi amra wani guri ne ana ce masa zai amra. Ma'a rajulun ismuhu Du'thur, tare da wani mutum, shi ko mutumin sunansa Du'thur ibn al-Haris, ba Gawraf ibn al-Haris ba, wannan Du'thur. Wa anna ar-rajula aslama, shi mutumin ya musulunta. Falamma raja'a ila qaumihi, lokacin da ya koma gida wajen yan uwansa, allazi agrahu, wanda suka zuga shi, yace kawai ka je ka gama mana da hihi kenan. Wa kana sayyidahum wa ashja'ahum, kuma ya kasance shi shugabansu ne kuma jarumi ne, ya fi kowa jarumta a cikinsu. Qalu lahu aina ma kuntu taqul, to me ka ina abin da kake cewa kai jarumi ne, ina jarumtar taka, ina jarumtar taka? Wa qad amkanaka, ka samu dama a kansa amma baka halaka shi ba. Faqala inni nazartu ila rajulun abyadun tawil, ya ce ni na ga wani mutum ne fari dogo, dafa a fi sadari fa waqa'tu li zahri, da ya tankaɗe ni da ƙirjina sai da na faɗi. Wa saqata saifi, kuma takobi na ya faɗi ƙingiram. Fa arabtu annahu malaku, sai na san cewa wannan mutumin mala'ika ne. Ma'ana shi ne da kansa yake cewa lokacin da ya je ya ɗauki takobin zai sara wa annabi yana bacci, sai ya wani dogon mutum fari ya mangaje shi a ƙirji, shi ne ya faɗi wanwar. Sai ya fahimci cewa wannan fa abin fa ya fi ƙarfinsa. Yana tahi da ya karkaɗe ƙasa ya musulunta. Ya abin yaƙi ya fi ƙarfinsa ko? Wannan hadisin Waƙidi ya fidda a cikin Magazi, Ibn Asir ma ya fidda a cikin Asadul Gaba, Ibn Hajar ma ya fidda a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Qila, aka ce wa fihi nazalat, kaga yake ba su labari ya ce abin da yasa ya faɗi ai ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya doke shi ba, wani mutum ne fari dogo shi ne mangaje shi ya faɗi. An gane ko? A kansa aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum ko fa kaffa aydiyahum ankum. A kansa aka saukar da wannan aya lokacin da wasu mutane suka yi ƙoƙarin su himfiɗa hannu a kanku, sai Allah ya kame hannun ba samu galaba a kanku. وفي رواية الكطابي أن غورث بن الحارث المحاربي أراد أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Gaurasu bin al-Haris shi ne ya yi yunƙurin ya farma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya yi yunƙurin ya farma Annabi ya kashe shi. Falam yashkur bihi illa wa huwa qa'imun ala ra'sihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi aune ba sai kawai ya ga mutum a kansa, ya ga mutum a tsaye a kansa, muntadiyan saifahu, ya zare takwabinsa a zare, shine muntadiyan saifahu, ya zare takwabinsa tsirara. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, Allahumma kfinihi, Allah ka isar mun, bima shi'ita. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan addu'ar, fankabba min wajhihi, sai min wajhihi ko fankabba min wajhihi min lujjatin a zulkatin ko zulkatin zulkaha baina katifaihi. Yace sai kuma mutumin yanke jiki ya kifa da fuskarsa. Abin da ya same shi shine zulkatin, wata jinya ce da take kama mutum a kafaɗa, ma'ana karkarwa ke. Sai kawai ya kama ɓari, wani abu ya same shi a nan, cuta ce, shine zulkaha baina katafaihi, a tsakanin kafaɗansa. Imam al-Khattabi ya ce jinya ce da take kama raƙuma ko take kama dabbobi, sai kawai jikinsa yanke, ya ji kamar baya iya motsi, ta taɓa lakarsa, sai kawai ya faɗi ya kifa. Wa nadara saifahu min yadihi, kuma takwabin nasa ma nadara, sai ya subuce daga hannunsa ya faɗi. Takwabin ya subuce daga hannunsa, min yadihi, daga hannunsa. Wa zulka waj'u zahari, waj'u zahari, abin da ake nufi da zulka shine jinya ce da take kama gadon baya. Wa qila fi qissatihi ghayru hadha, a tarihin wannan kissar dai an faɗi ruwayan da ba wannan ba. Wa dhukira anna fihi nazalat ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Wa qila kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhafu Quraishan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin shakkar, yana jin shayin Quraishawa. Falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da aka saukar da wannan aya, wallahu ya'simuka minan nas, istalqa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jingina da bango, ƙesa ta taɓa bango kenan. Bayan ya jingina, sun maƙala man sha'a falyakbul, duk wanda ya ga dama ya taɓa ni ya gani, wanda yake ganin zai iya cin zarafi na ya yi muga, tunda Allah ya riga ya faɗa ko Ubangiji ku baya saba alƙawarinsa. Ce mai taɓa nin ya taɓa ni ya gani, Allah sai ya yi maganinsa. Wa zakara Abdullahi bin Humaydin qala kanat hammalatul hatab. Wace ce hammalatul hatab?
Matar Abu Lahab ko? Ita ce Hammalatul Hatab. Tada'u al-ida'a wa hiya jamrun ala tariq. Kaga ya fasara ko? Yace al-ida'a ma'ana ƙayoyi ko ita ko wuta, ta sa ƙayoyi ta sa musu wuta, ko ta sa garwashin wuta akan hanyar da ta san annabi yana wucewa. Ita ma dai ta gamu da aiki, tana yawo da ƙaya da ta ganye ta jefa mara a gaba. Kaga abin da ya gamu da aiki ko? Kuma fa ƴaƴanta, kai wani ma an kai masa ƴaƴan annabi guda biyu fa aka bawa ƴaƴanta guda biyu, Utubatu da Utaibatu. Babban Utubatu aka bashi Ruqayya, ɗayan kuma aka bashi Ummu Kulsum. Ita Ruqayyan ta tare a gidan, Ummu Kulsum ɗin ce bata tare ba. Amma shi kansa ɗan gidan Abu Lahab ɗin, in ka ga yadda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da Annabi yake cewa Allah ka sa karanka ya kama shi, shine zaki ya cinye shi a Falasɗin. To take yawo, wahiyar jamrun, garwashi kenan, ala tsare akan hanya, kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ka'annama yata'uha kathiban ahyan. Kathiban ahyan, aka ce kathiban ma'ana tarin rairayi kenan, rairayi wanda ahyan shine wanda in ka taka ba za ka ji kirkir ba, sai dai kabarka ta nutse, shine rairayi.
An je toka ko?
Eh, kaman haka duk abin da yake dai ba in ka taka zai nutse, to haka. To kamar wannan abin da ya same ta, mana Allah Maɗaukakin sarki ya sa mata bayan an saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. To da ita a ciki sai ta sa aka saki 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam dubin suka sake su. Kuma ai ya kamata a yi kara ko? Mutumin da ya baki ya ba 'ya'yanki biyu, ai ya kamata a yi barkara. To ba a ce wai sirikar 'ya'yanka, 'ya'yanki su ne mijin 'ya'yana, mazajen 'ya'yana, amma kuma ki zo ki ta yan wahala kina ebowa itatuwa kina zuwa kina zube a gaba na wayan taka in ji ciwo ko ƙaya ko wani abu. Wa zakara Ibnu Ishaq anha annaha lamma balagaha nuzulu tabbata da abi lahabin wa tab, lokacin da aka saukar da wannan aya, haka ne ko? Wa zikruha bima zakaraha Allah ma'a zawjiha, da abin da Allah ya ambata tare da mijin nata, min zammin, na tsangwamar da Allah ya tsangwame su tun daga duniya ma. Allah ya ce dan wuta ne, har abokansa suke cewa kaga kai yanzu ba an yanke ma hukunci kai dan wuta ba ne? Eh, an yanke mara. Ya ce to ka musulunta ka ƙaryata alƙur'ani. Su kawai ya musulunta ya ƙaryata alƙur'ani.
Har yau.
Muga tunda ka musulunta za a soke ayan ne ko kuwa za a yi da ita?
Yau.
Amma da Allah ya makantar da shi bai musulunta ba. Ka musulunta, su so suke yi musulunta.
Ba ka
Eh, in ya musulunta dan an ƙure, tunda an yanke hukunci dan wuta ne, to yanzu ga ya musulunta, ina za a sa shi?
Alama.
Ko kuma waccan ayar a soke ta.
To amma bai musulunta ba. Atatin nabi sallallahu atat rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun fil masjid. Ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana zaune a masallaci. Wa ma huwa Abubakar, a tare da shi akwai Abubakar. Wa fi yadiha fihrun min hijarati, a hannunta akwai gunguman dutse, ɓantaren dutse ko marmara. Fihirun min alhijara, in ka ce fihirun, dutse wanda ya cika ma hannu, an gane ko, marmara katuwa. Falamma waqa'at alaihi ma, gashi fa ta zo ta tsaya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar ga annabi, amma lam tara illa Abubakar, ba ta ga kowa ba sai Abubakar. Allah ya rufe, ba ta ga annabi ba, Abubakar ta gani. Wa akada Allah ta'ala bi basariha, Allah ya riƙe ganin nata, ba ta ga annabi ba, annabihi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Aba Bakrin, tace ya Aba Bakrin, aina sahibuka, ina abokinka? Bata bari ma ya bata amsa ba, sai ta ce faqad balagani annahu yahjuni, ya ce na ji labari an ce mun yana mun zambo, yana mun habaici, ana karanta alƙur'ani, ana karanta wani karatu da cewa ni ake karantawa. Ita ce ake karanta ta. Wallahi law wajadtuhu la darabtu bi hadha al-fihr fahu. Ce wallahi in na gani wannan mulmulan dutsen, he na fasa mar baki ne, kuma ga gahi a gabanta. Abu Ya Ala da Humaidi, Hakimi inganta shi, Imamun Zahabi ya ce ya yi daidai da inganta shi ɗin. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ma a cikin Fatahil Bari ya ce hadisin hasan ne. Ce an yi haka, ta ce wai ga shi fa a gabanta, amma ta ce bata gani ba. Ta ce wai tambayarsa take kuma ga a gabanta. To kaga wannan ai kariya ce daga Ubangiji, ba layar bata bace ko? Wannan mu'jiza ce. To yanzu a ce malam ba kai, yanzu a ce an samu mutum fasilin wanda ba imani ne da shi ba, a ce ya samu wannan damar, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama, in dai neman sa ake ba za a same shi ba, ya ga dama a gani. Ya kake gani? Kana ganin wani ya zo wani gurin wani malami ya zo yake ce masa, malam, ya za a yi in samu idan mutum? Ce idan mutum? Ce a gahi. Ko ba irin wannan ba? Ya ce a'a, a samo shi haka, a samo shi. Ya ce kai kuwa me za ka yi da idan mutum? Kai idan mutum wai a kwakwalo a baka? Ya ce i. Ce me za ka yi? Layar bata zai haɗa. Ya ce to ni ban san inda ake samun sa ba, kuma ba san shi ba. Ce wani malami ne ya ce zai haɗa mar maganin layar bata, ba za a gani ba. Ce to shi gaskiya ba shi da shi, kuma bai san inda za a samu. To kaga wani malami ne ya ce mai je neman idan mutum, ba za a haɗa mar layar bata. Kaga rahin imanin ya yawa ko? A ce ka kwakwale idan mutum, ko na mace ce ne ma yanzu, ai ya kamata inda imani ka ji tsoron Allah ko? Ta wa anil Hakam bin Abil As ne ko? Ko ba As ne? Asi ko? Qala tawa'adna ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakam bin Abil As shine ya ce Mun shirya magamami na yadda za mu kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun gama shiryawa tsab, mun je za mu kashe shi. Hatta idza ra'aynahu samina sautan kalfana. Mun gan shi, mun tafi za mu je mu gama da shi, sai muka ji wani sauti a bayanmu. Sautin fa da ƙarfi suka ji. Ya ce, ma zananna ubuqiya ko? Eh? Annahu baqiya ko? Na gurin ne ya yage. Annahu baqiya ne ko? Baqiya bi Tihamata ahad. Yace ba mu yi tsammani a Tihama, a yankin Tihama akwai sauran mutum da rai ba, kowa ya mutu. Kasan shi yankin Larabawa akwai Najidi, shine sararin Sahara da suke yamman arewa da Maka, yamman arewa su ne Tihama, ai Najidi. Su ma kuma Tihama shine nan haka wajejen kudu kudu kudu, ai arewa arewa, gabar gabar da Maka, shine Tihama, saboda ɗan tudu tudun sa da kwarkwarinsa. Can gaba kuma Hadar Maut, nan ko Maka da Madina shine Hijaz. Gane ko? To ya ce a duk yankin Tihama ban yi tsammani akwai wani mutum da ya, ba ma tunanin akwai wanda ya rage, saboda tsawar ta yi ƙarfi da yawa. Ba sun cewa wata su kaɗai suka ji ba. Faji'ina fawaqa'na magashiyan alaina, muka faɗi wanwar sumammu. Fama afiqna hatta qada salatahu, ba mu farfado ba sai da ya idar da sallarsa. Ba mu farfado ba sai da ya idar da sallarsa, sannan muka farfado. Ya yi sallarsa, ya tafi sa, sannan muka farfado. Waraja ila ahli, ya koma gida. Summa tawa'adna lailatan ukra, sannan mun muka ƙara yin wannan magamamin cewa za mu haɗu mu hallaka shi. Muka ɗau alƙawari. Faji'ina hatta idza ra'aynahu ja'at as-safa wal marwa, sai da muka ganshi za mu je mu halaka, sai ga Safa da Marwa. Fa halat bainana wa bainahu, ta higa tsakaninmu da mana dutsen ya iyo kansu, ya higa tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk abin da aka yi din, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka ma ko? Da haka babu wani abu da za ka ji ya inda ya inganta ka ji cewa abin ya yi girman da ba zai iya yi ba. Allah zai iya yi wa Annabi komai da ka sani. Ko? Da haka aka baza su, ba su samu dama sun ci galaba, ba su ci galaba ba. Fahalat bainana wa bainahu wa an wane ne? Wa an Umar radiyallahu anhu tawa'attu ana wa Abi Jahm ibn Hudhaifa laylatan قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجئنا منزله فسمعنا له فافتتح وقرأ الحاق ما الحاق فهل ترى لهم من باقية. نعم. إلى هكذا فهل ترى لهم من باقية. فضرب أبو جهم على عضد عمر وقال انجي وفر هاربين. To Umar ɗan Khaɗɗabu ne ya rawaito wannan Bayanihi kuma. Yace tawa'atu ana wa Abu Jahamin ibn Hudhaifa, Abu Jahamin ibn Hudhaifa, su biyu. Suka ce lailatan, a wani dare suka yi alkawari, suka yi yarjejeniya, suka yi shawara, suka gama shawara me za su yi. Katla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kashe. Sun kinkimo da yawa ko? Faji'ina manzilahu, muka je gidansa. Suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, fasami'ina lahu, sai muka ji yana karatu. Faftataha wa qara'a al-haqqa mal haqqa ila fa hal tara lahu min baqiya. Ya karanta al-haqa tun da ya ɗauko he da ya fa hal tara lahu min baqiya. Fadaraba Abu Jahamin ala adri Umar, sai ko Abu Jahamin ya tankaɗi dantsan Umar ɗan Khaddabi, ya mangari dantsansa. Wa ƙala inju, ya ce kai ta kanka, ita kanka, ni ma na ta kaina. Wa farra haribina, suka fita a guje, suka gudu. Fakanat min muqaddimati Islam Umar radiyallahu anhu. Wannan shine farko farkon musuluntar Umar ɗan Khattabi. Ma'ana shine abu na farko farko da ya fara shiga zukatansa na cewa zai musulunta. Kaga ai lokacin da zai musulunta ma ba makami ya ɗauko ya ce zai tafi wajen Annabi ba, saboda ya ga ƙanwarsa ta musulunta. Ya je gidan ƙanwarsa ya tarar suna karatu da shi da Sa'id bin Zaid, da ita da Sa'id bin Zaid shine mijinta. Fatimatu bintu Khattab kenan sunanta Fatima. Yace gaba ɗaya sai suka ce, sai ya ce kai ta kanka, ni ma ne ta kaina. Kowa ya kama gaban su kuma. Mun zo gurin tsaya ku? Tsaya nan? To abin da muka faɗa daidai Allah ya mulada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.